Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun yini cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Alhamdulillahi, masha Allahu, kamar yadda ministan cikin gida aka sa hannu akan wani kamfani na ƙasar Libya wanda aka ba shi kwangila ta sarrafa carte d'identité tamu ta ƙasar Nijar. Wato wannan kamfani an ba shi kwangila ne domin carte d'identité tamu da abin da ya shahi passeport biometric. Duka waɗannan aiki shine aka miƙa ma wannan kamfani na ƙasar Libya domin ya dinga buga waɗannan kaya, wanda har da ma permis yana daga cikin duka abubuwan da wannan yarjejeniya ta sa ma hannu. Domin shi wannan kamfani na ƙasar Libya kamfani ne wanda shi aikin shi ne buga waɗannan kayayyakin. Kamfani ne wanda su aikinsu ne sarrafa irin waɗannan kayayyakin. To shi ya sa gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki mataki tun can baya a zaman Conseil des Ministres da aka yi, an ba da dama a kan wannan carte d'identité tamu da passeport da kuma abin da ya shafi permis a canza su domin 'yan ƙasa su dawo da aiki na zamani waɗanda zamani ke tafiya tare da su a halin yanzu. To wannan yana daga cikin wannan yarjejeniya da aka ƙulla da wannan kamfani na ƙasar Libya. Kenan don haka al'umma 'yan uwa 'yan Nijar waɗanda suka yi ta kiraye-kirayen cewa ya kamata a ce an sauya carte d'identité, ya kamata a ce an sauya passeport namu da sauran duka wasu takardu namu na ƙasa waɗanda mutum zai mallake su cikin kwanciyar hankali irin na zamani. To wannan kira dai tuni za mu ce ya karɓu, kuma gwamnati ta ɗauki matakin soma wannan aiki. Domin har an riga an ba wannan kamfani damar ya ci gaba da aiki. Kenan yanzu lokaci ne kawai za mu jira mu gani wanda wannan kamfani zai fara huddo waɗannan kayayyaki da aka ba shi kwangila, wanda al'ummar Nijar za su fara amfani da shi domin ci gaban ƙasanmu, domin kuma kawo sauyi ga duka abin da ya shafi wata takarda wadda ya shafi ɗan ƙasa ya mallake ta ya kuma yawo da ita duka inda yake so. Kenan 'yan uwa 'yan Nijar, wannan kira ya karɓu kuma gwamnati ta ɗauki matakin soma wannan aiki. Don haka muna kira ga al'ummar Nijar, mazansu da mata, a lokacin duk da wannan kamfani ya soma aikin shi, to babu shakka kowane ɗan ƙasa ya yi ƙoƙari ya sauya takardun shi zuwa na zamani, musamman ma fasfor da carte d'identité da permis, domin su ne abin da gwamnati take ƙoƙarin ta ga cewa kowane ɗan ƙasa ya mallake su cikin kwanciyar hankali, kuma an samu babban sauyi a wannan fannin. Domin carte d'identité tamu ta ƙasarmu ta Nijar, shekaru aru-aru da aka jima ana amfani da ita, wanda ya kai matakin cewa lalle wannan carte ya kamata a ce an sauya ta, ta koma ta zamani mai ɗauke da dukkan cikakkun bayanai na mutum, mai ɗauke da dukkan wani abu wanda duk inda za ka shiga da ita a faɗin duniya, lallai za a tabbatar da cewa wannan carte d'identité ce ta gaske da gaske, kuma ƙasar Nijar ba za a barinta a baya ba wajen irin waɗannan kayayyaki na zamani. Shi ya sa gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta yanke shawarar soma ƙaddamar da wannan aiki. Tunda tun a baya a cikin zaman majalisar ministoci da aka yi, aka huddo wannan doka, aka huddo wannan tsari. To alhamdulillahi, sai mu ce gwamnati ta riga ta cike nata alƙawari, tunda har an riga an miƙa wa kamfanin da za ya wannan aiki a nan gida Nijar, domin ƙasanmu ta Nijar mu shiga cikin ƙasashe masu Aiki da takardu na zamani wanda za ka hiddo takardarka duk inda kake so ba tare da ta wani takura maka ba ko kuma wani abu makamancin wannan. Kenan wannan mataki ne mai kyau, musamman ma al'ummar Nijar. Kowa ya yi ƙoƙari ya ɗauki matakin mallakar wannan sabon carte d'identité biometric da za a huddo, da kuma permis namu shi ma biometric da za a huddo, da shi ma passport shi ma duka biometric ne za a yi. To kun ga kenan insha Allahu Allah ya so ya yarda ƙasanmu ta Nijar, sai mu ce mun gode ma Allah da ya ba mu jajirtaccen shugabanni da suke jin kiraye-kirayen al'umma, da suke jin abin da al'umma suke faɗi, abin da kuma ke gyarawa kuma yake gyara ƙasa. Domin duk abin da za a yi, to za a yi ne abin da yake gyara ƙasa kuma abin da yake gyara al'ummar ƙasa. Domin wannan ƙuduri yana ɗaya daga cikin abin da al'ummar ƙasa sun jima suna so su ga an aiwatar da shi. Sun jima suna so su ga cewa wannan tsari ya soma aiki, wannan sabuwar karta ta soma aiki. To alhamdulillahi, yanzu dai ƙarshen magana ta ƙare. Gwamnati ta riga ta ba da wannan kwangila, sai dai mu ce za mu jirayi lokacin da za mu ɗauki katinmu mu je mu ba da shi domin a maida mu shi na zamani. Wannan shi ne abin da muke fata kuma shi ne abin da muke so al'umma kowane ɗan ƙasa ya sani. Don haka ‘yan uwa ‘yan Nijar, gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, aiki na ƙasa sai ‘yan ƙasa, aiki na ƙasa sai masu kishin ƙasa. Insha Allahu Allah ya so ya yarda. Mun ga cewa an buɗe premier session kin Conseil Consultatif tamu ta ƙasar Nijar, alhamdulillahi masha Allahu. Lalle wajen wannan taro mun ga baƙi sun zo daga dukkan ɓangarori, daga ƙasar Mali ne, daga ƙasar Burkina Faso, da Togo, da Ghana, da Chadi. To alhamdulillahi, wannan baƙi da suka zo wajen buɗe wannan majalisa tamu ta ƙasa, muna yi musu barka da zauwa, kuma lalle taro ya yi kyau. An gayi abubuwa masu matuƙar mahimmanci wanda kowane ɗan ƙasa ya kamata ya gane cewa a yanzu ne sabuwar ƙasar Nijar za ta sa ƙafa a cikin wannan tahiya ta neman 'yancin ƙasarmu a kowane fanni. 'Yan uwa 'yan Nijar, Allah Ubangiji ya ɗaukaka Nijar, Allah kuma ya kare mu shugabanninmu na Majalisar Ceton Ƙasa.